Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce kasa janye hannun da Bilkisu ta yi, sai ta bar shi wuri guda tana kallon sa, yayin da shi ma ita yake kallo. Kallon kallo suka tsaya aika wa juna har suka ɗau lokaci mai tsayi ba tare da sun sani ba. Ba ta farga ba sai da ta ji sautin muryarsa cikin gajiya ya ce, "Ouch!" A nan ta tuna cewa ta bar hannunta mai ɗauke da cream a kan fuskarsa a wuri ɗaya. Cikin sauri ta cire hannun bakinta na ɓari, muryar tana kakkaryewa ta shiga ce mai, "I'm sorry." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kallon ta ita kuma ta yi saurin ɗaukar hand towel ɗaya ta shiga goge mai part ɗin da ta bar hannun nata. Ko da ta kai tawul ɗin da nufin goge cream ɗin, sai ta ga har suman wurin ya karye ya yi laushi sai ya fita. Cire tawul ɗin ta daga kan fuskarsa tana kallon tawul ɗin, shi ma tawul ɗin ya ƙura wa ido. At the same time suka ɗago suka zuba wa junansu idanuwa. Sai can ta cire nata idanuwan daga nasa, ta yi ƙasa da idanuwanta cikin i'ina ta ce, "Ka yi haƙuri, ban lura ba ne." Cikanki bai ce da ita ba, sai ya kawar da fuskarsa. Don haka ta bi shi ta direction ɗin da ya juyar da fuskarsa. Ta kai hannunta cikin tsantseni da hikima, ta shafa mai cream a fuskar. A hankali ta shiga murza mai cream ɗin tana yi tana kallon reaction nasa, don tana gudun kar ta kuma maimaita abin da ta yi earlier on. Da ta tabbatar cream ɗin ya bi ko'ina a fuskarsa, sai ta koma kan suman kansa da ya taru har ya wuce misali. In bata manta ba, gyaran sumansa ya yi shige ne da na boys cut mai fasali na zamani, don haka ta yi picking scissors da ta ɗauko musamman don gyara mai sumar. Yana kallon ta da idonsa kamar wani saƙago wanda aka sassaƙa, sai an ba shi umarni yake iya aiwatar da abu. Kaɗan gently ta fara bin sumar tana yankewa a hankali don kar wani wurin ya fi wani wurin tsayi ko gajarta. A haka a haka har ta yi leveling suman suka zuwa desired look. Da ta gama ne ta dawo kan fuskarsa, ta yi amfani da hand towel ta goge mai fuska, sannan ta bi sajensa, ta yi amfani da brush ta rinƙa taje shi a hankali kamar ta kammala. Sai ta ɗau face mask ta manna mai, sannan ta koma kan suman kansa ta shafa mai wani exotic hair wash ta cuccuɗa. Tana gamawa ta cire mai face mask ɗin, ta shafa mai cucumber paste sama-sama. Shi dai yana kallon ta ƙala bai ce da ita ba, hakan kuma ya yi mata daɗi. Don ta samu ɗaukewar kashi 90 a cikin kashi 100 na fargabar da ta rinƙa samu kafin ta fara mai gyaran. Ga irin kallon ƙur da ya rinƙa mata ɗazu, sarai ta gane ko kallon menene. Sai dai ita kam ta yi alƙawarin enduring duk wani maganganun zafafan zuciyar da zai mata don duk wani maganganun zafafa zuciyar da zai mata, don dole a matsayinta na matarsa ta koyi shanye duk wani rigingimun da zai taho mata da su. Addu'arta ɗaya, kar Allah ya bashi ilimin tambayar ta Asma'u, don ji take kamar zuciyarta zai buga a duk lokacin da ta tuno yarinyar. Abin da ya faru da su bai mata daɗi ba ko kaɗan. Hakan ya sa ta ɗau tsanar duniyar nan ta ɗora shi kan Asma'u. Dama can jininsu bai haɗu ba, bare yanzu da take ganin ita ce ummul aba'is na janyo musu matsalar da suke ciki. Don haka ba ta jin za ta iya yafe ma yarinyar so soon, don yadda take jin zafin abin da yarinyar ta yi, ko shi da ya aikata ta'addancin ba ta jin zafinsa kamar yadda take jin na yarinyar. Kusan tun da ta fara har ta ida a halin kurame suka yi gyaran fuskar, sai da ta kammala ta mai kallon tsanake ta ga ya fito a ainihin Dr. Z Mahir ɗinsa. Personal changes da ya faru a jikinsa, kamar ramar da ya ɗanyi, alamomin jinya da ya nuna a fuskarsa, sai gajiya da yake tattare da shi. Magana ta mai cikin ruwan sanyi ta ce, "Na gama."
Ni in akwai wani wurin da kake so a ƙara gyarawa, sai ka sanar da ni. Kallon mamaki yake mata don maganar tana kan yi mai yawo a ƙwaƙwalwa. Wai ita ɗin matarsa ce? Gaske ne ko rainin hankali ne don ta ga he is helpless? Kallonsa ita ma take yi tana jiran jin amsarsa, sai dai har ta gama ƙiyas ɗinta bai amsa mata ba, ya ƙyale ta. Kuma wannan guilty look ɗin yana nan yana binta da shi. Kasa jurewa ta yi, sai ta miƙe tsaye tana mai gyara mayafinta. "Wanka za ka yi, bari in taya ka ka shiga toilet." Wani razanannen kallo ya bi ta da shi, she must admit that ta gigita da kallon. Sai dai bata bari ya gane hakan ba. Ta ɓoye, ta ci gaba da abin da take yi. "Mu je kan ruwan yayi sanyi." Kai hannunta ta yi ta riƙo nasa, a hankali ta shiga ƙoƙarin ɗaga shi, with the hope that zai taya kansa tashi in ya ga effort da take yi, sai dai bai taya ta ɗin ba, don daɗa ƙara weight ɗinsa ya yi a kan gadon. Ta yi ta yi ya tashi ya ƙi, sai ta ɗago ta haɗa ido da shi tana mai alama da ido akan ya tashi mana, amma ya shunning nata. Sai ta gane ashe ba wai weakness ne ya sa ya kasa taimakon kansa don tashi ba, a'a, kawai ra'ayinsa ne yin hakan. Sai ta haɗiye wani abu da ta ji ya taso mata, ta ci gaba da trying daidai ya tashin, amma ya ƙi. Bai tashin ba, ita kuma bata karaya ba, ta ci gaba da ƙoƙartawa don kanshi ya tashin, don ya ga kamar ta fara gajiya, har zufa take yi. "Ina tashi?" Ta yi tanga-tanga kamar za ta faɗi, sai dai ta yi saurin regaining balance. Shi kansa ya tsorata da ya ga za ta faɗi, sai da ta yi regaining balance ɗin ya samu relief, amma bai nuna ba. Ita ko a jikinta, ta matso ta riƙe shi ta baya, ɗaya hannunta na riƙe da nasa. A haka suka fara takawa har ta kai shi bakin toilet. Ta rasa me za ta yi, shin ta raka shi har ciki ne ko kuwa ta bar shi ne a bakin toilet? Tsayuwar ya fara gundurarsa, sai ya yi tsaki, hakan ne ya fargar da ita har ta ruɗu. Bata sani ba ta ci gaba da tafiyar, yana bin ta, suna takawa ta kai shi har kan bathtub ɗin ya zauna. Dama komai ta tanadar mai wanda zai buƙata, ta kawo mai bathrobe kusa da shi, ta ajiye su sponge da bath liquid. Daga haka ta kalle shi cikin tausayi ta ce, "In ka gama ka sanar da ni sai in zo mu tafi." Wannan kallon baƙuwar ya bi ta da shi, ita dai ta yi gaba don gani ta kamar tun da ya farfaɗo bai da wata ɗabi'ar da ta wuce na kallonta, don ko sauran mutanen da ke kewaye da shi baya masu kallon da yake mata, takan rasa ma'anar kallon. Dawowarta ɗakin ne ta shiga gyara mai gadonsa, ta canja bed linen, ta share ɗakin da electric cleaner, ta buɗe wardrobe ɗinsa ta shiga kallon kayan nasa don tantance wanne ne zai fi masa sauƙin sakawa. Bayan dube-duben da ta yi, sai ta fiddo mai da Tom Ford turtleneck top ash color, ta haɗa da black singlet, ta ɗauko muffler ash color ta haɗo da sai head warmer ash mai tuntu baƙi, takalmin sneakers baƙi mai tambarin NBA da aka yi shi da ash color. Gyara shoelace ɗin ta yi daga yadda aka saka shi zuwa wani iri ta yadda zai ƙayatar. Mai da wardrobe ɗin ta yi ta rufe, ta dawo da kayan a hannunta. A kan gadon ta zuba su, daga nan side drawer ta buɗe ta duba kayan shafarsa, ta fiddo da su ta ajiye a saman drawer. Zaman jiran alamar gamawarsa take yi, time to time takan kalli agogon hannunta don ganin time. In ta haɗa duka time ɗin da ya yi spending a toilet, za ta iya cewa ya sami kyakkyawan minti 40 a toilet ɗin. Wanda ta san ko da wani irin wanka ne wannan da yake yi, ya ci a ce ya kammala. But me ya tsaya bai yi alerting nata ba? Wata zuciya ce ta bata amsa da cewa ta ya zai yi alerting ɗinki bayan ke kanki kin san kallon da yake miki ba irin kallon ya gamsu da ke a matsayin matarsa ba ne? Sai ta yi tunanin in har kuwa so take Zaid ya amince cewa ita ɗin matarsa ce, to dole sai ta yi mai abin da zai fahimci hakan har ma ya gamsu da hakan. Wannan tunanin ne ya ingiza ta ta taka har zuwa bakin ƙofar toilet ɗin, tana mai tambayarsa a hankali, "Zaid, ka gama wankan ne?" Sai da ya ɗau lokaci sannan ya amsa da "Mm." Kamar dai marar baki, haka ya amsa mata. Tura ƙofar ta ta shiga kanta a ƙasa har ta zo kusa da shi. Zaune yake a inda ta bar shi kafin ta fita kenan. Bayan ya gama wankan ne ya koma ya zauna a gefen bathtub ɗin, ɗaure da bathrobe da ta bar mai. Ƙafarsa sanye cikin slippers. Bathrobe ɗin bai kai mai har ƙasa ba, amma da kaɗan ya rage ya kai ƙasan. Space ɗin da yake exposing a ƙafarsa abin kallo ne.
Dan suma ne kwance sakamakon ruwan wankan da ya taimaka wurin kwantar da sumar fatar jikinsa, sai glowing ƙafar ke yi. Kai hannunta ta yi ta riƙe shi suka fito tare, daga nan ta zaunar da shi akan kujera, ita kuma ta ɗauko tawul don goge mai kai daga tsayen ta bayansa, ta riƙe towel ɗin ta shiga goge mai kansa. Tana yi tana massaging kaɗan-kaɗan gently har ta gama. Sannan ta dawo ta zauna a saman gadon suna kallon juna, ta ɗauko body lotion da ta fito da su, ta matsa a hannunta ta murza. Tsugunnawa ta ta shiga shafa mai a ƙafarsa ta dama, ta ɗago ta kuma matsowa ta murza. Ta tsuguna ta shafa mai a ƙafar hagu daidai inda tawul ɗin ya rufe da kaɗan, wato gwiwarsa. A nan take jan burki don ba za ta iya shafa mai duka ba. Da ta gama ta hau shafa mai a hannunsa, shi ma kam abin na ba shi mamaki, ba don komai ba sai dai farin sanin da yawa yarinyar, don first class ce wurin girman kai da izza. Amma sai gashi yau ya nuna mata attitude ta hanyoyi daban-daban, duk don ta san cewa shi fa ba yarda ya yi da abin da ta gaya mai ba, wai ita matarsa ce. Amma bata nuna ko a fuska ba akan abin ya yi mata ciwo ko ya ɓata mata rai ba. Me yasa haka? Jin muryar ta yayi tana ce da shi, "Na gama, saura saka roll on, gashi saka." Ta miƙa mai roll on ɗin yayi ta miƙa mai. Kallon roll on ɗin yayi kafin ya kalle ta, ta amsa mai da kai akan ya karɓa ya shafa. Karɓa yayi, ita kuma ta shiga mayar da cream ɗin, leaving a little gap da za ta mayar da roll on ɗin in ya gama amfani da shi. Ko da ya gama shafawa bata jira shi ba, ta karɓa haɗi da miƙo mai Fog body spray, ta ce, "Ungo ka fesa." She behaved gentle and kind. It amused him. Karɓa ya yi fesa haɗi da miƙa mata, ta karɓa ta haɗa da roll on ɗin. Ta mayar a durowan, daga nan ta tashi don miƙo mai kayansa da zai saka. Sai ta tuna bata ɗauko mai boxers ba. Ta koma ta buɗe ta hau dubawa. Hangowa ta yi an yi hanging nasu a wasu hangers, sai ta ɗau ɗaya ta juyo da shi ta miƙo mai kanta a ƙasa. Nan ma sai da ya mata kallon stranger sannan ya karɓa, sai ta juya mai baya don ya sami privacy ya saka hankali kwance. Da ya gama sakawa bai mata alamar ya gama ba, sai ya ci gaba da saka sauran kayan. Ya saka innerwear, ya ɗau top ya saka, ya ɗau jeans, har ya fara sakawa sai ta ga kamar ya kamata a ce ya gama saka boxers by now. Sai ta juyo don miƙo mai rigar da zai saka. Sai dai tana juyowa idanuwanta bai sauka ko ina ba sai kan jeans trouser da yake hannunsa ya wuce rabin ƙafarsa. Sai ta yi gaggawar runtse idanuwanta tana jin faɗuwar gaba. Oh, ita me ya kai ta juyowa yana cikin halin nan har za ta juya ya dakatar da ita. "Get me a belt." Da sauri ta isa gaban wardrobe ɗin ta buɗe, ga belt ɗin nan a gabanta, but abin mamaki shine sam bata lura da shi ba sai da ta gama kalle-kallenta, sai can ta ga belt ɗin a gabanta. Don haka ta ɗau ɗaya daga cikin belt ɗin ta ɗan tsaya gudun kar ta kuma yin gamdakatar da abin da ta gani ɗazu. Ya san tsayawa ta yi don kar ta gan shi a halin da ta gan shi ɗazu, sai ya yi gyaran murya. Hakan ne ya ba ta damar juyowa don alama ce ta ya gama saka kayan. Miƙo mai tai tana sunne kai ƙasa, karɓa yayi ya shiga sakawa, ita kuma tana kallon ƙasa. Da ya kammala sai ta kwaso takalmin ta kawo mai, kamar dai ta bar shi ya saka da kansa, sai kuma ta fasa, ta durƙusa ta shiga saka mai takalmin. Da ta gama ta ɗaure shoelace na takalmin. Tana gamawa ta miƙo mai oud perfume mai ƙarfin ƙamshi ya fesa, sannan ta karɓa ta mayar. Muffler ta saka mai a wuyansa, ta ɗau head warmer ta saka mai, sannan ita ma ta gyara gyalen, ta ɗau wayarta da nasa ta riƙe a ɗaya hannunta. Da ɗaya hannun ta riƙe shi tunda ta ga kamar yana da ƙarfin jikinsa, baya buƙatar much help. Hakanan tashi ya da taimakonta, daga haka suka shiga takowa har suka fito kamar kurame. Bata ce da shi a ba, bai ce da ita uffam ba. Da suka fito ta saka ma ɗakin security pin ya rufu, sannan suka ci gaba da takawa. Ta baya suka bi suka fita daga asibitin baki ɗaya. Akwai wani garden mai ɗauke da park na wasanni, can suka nufa. Tun daga nesa take son fara jansa da magana, sai dai hakan ya ci tura don bayan kallon gabansa da yake yi baya kallon ko'ina, gashi fuskar nan kamar an mai dole. Daurewa ta yi Ta ɗago da maganar, "Ni kam Zaid, in tambaye ka mana." Cikin taushin murya ta yi maganar, wanda ƙaryan mutum, musamman ɗa namiji, ya ce an mai magana da ta wannan siga bai ji shi har cikin tsokar jikinsa ba. Amma da yake Dr. Z Mahir is almost back to his Dr. Z Mahir, sai ya yi pretending bai ji abin da ta ce ba, and so she have to ask again. "Zaid, na ce in tambaye ka mana." Sai a nan ya ce, "Irin ina jin ki ɗin nan." Tsabar jin haushi ba ta san lokacin da ta ce da shi, "Damuwarka, damuwarka ba abin sai ya damuwarka." Abin sai ya so ba shi dariya, amma ya mazge kamar dariyar bata taso mai ba, saboda out of frustration ta yi maganar, ba tare da ta san zai fito da sautin haushin da ta ji ba. Sai da suka yi nisa a takawar sannan ta ji sassaucin abin haushin da ya mata, har ma ta tuna da abin da ta yi mai na demonstrating ɓacin ranta a gabansa. Ba ta ce da shi komai ba, ta ƙyale shi kamar yadda ya yi shiru shi ma. Da suka ƙarasa cikin park ɗin ne suka nemi wurin zama, ta bar shi a nan, ita kuma ta ƙarasa zuwa ciki wurin masu sai da kayan sanyi dangin su smoothie, icing, vinegar icing, ice cream da dai sauransu. Ordering vinegar icing ta yi ma kanta, shi kuma ta karɓo masa smoothie. Mastercard ɗinta ta miƙa musu, suka yi transferring haɗi da miƙo mata card ɗin, ta ce da su, "Thanks." Daga nan gun masu sayar da kayan ciye-ciye ta nufa, inda akwai abubuwa da dama kamar su cookies, spring rolls, sandwich, hot pizza, hamburger da sauran easy chops. Hamburger ta karɓar wa kanta, shi kuma ta karɓo mai cookies, duk bata sani ba ko yana ci ko baya ci. Nan ma transferring aka yi aka miƙo mata. Nan ma transferring aka yi aka miƙo mata card, ta juyo ta nufo inda ta bar shi, tana ɗan murmushi don tunowa da ranar da suka haɗu a theater room yana surgery babu assistant sai anesthetic. Ran nan a haɗe ita kuma ta rantse ba za ta taimaka mai ba don bai nemi taimakon nata ba. Gashi babu wasu likitocin, kaf suna off. Ranar ma emergency surgery ne ya taso, ita kuma ta zo duba patient ɗinta, sai ta ga yana buƙatar taimako. Amma rashin tambayar alfarma daga gare ta ya sa ta shiga surgery room ɗin. Ta yi zamanta tana kallon sa har ya gama da taimakon anesthetic nurse. Yana gamawa ta yi tafiyarta, shi kuma ya rinƙa binta da kallon takaici. Tana isa kusa da shi annunin fuskarta ya kau, ta zauna haɗi da miƙo mai abin da ta siyo mai. Karɓa ya yi ajiye gefensa, sai ta juyo ta kalle shi, ta kalli gefen da ya ajiye abin da ta kawo mai, sai ta juyar da kai ta ce, "Mhm." Daga haka ta fara shan ice vinegar ɗinta tana sipping kaɗan kaɗan. Babu wanda ya ce komai a cikinsu, shi ya zuba ma park idanu yana kallon wasannin yara da ma 'ya'yan Turawa da rashin ji, in an ce su bari ba su bari. Wani ɗa ne ke faman throwing tantrum kawai saboda an hana shi shiga cikin anaconda na wasa da ke park ɗin. Uwar ta yi ta yi ta rarrashe shi amma ya ƙi jin ta, sai kuma uwar ta koma ba shi haƙuri, madadin ya yi shiru sai ya ƙi yin shirun, ya saka mata kukan banza. Duk event ɗin nan akan idanuwan Bilkisu da Zaid ake yin su. Gajiya Zaid ya yi da kallon rashin ta ido irin ta ɗan, sai ya miƙe a hankali ya shiga takawa har ya isa gabansu. A hankali ya durƙusa ya riƙe hannun ɗan yana kallonsa yana son sanin damuwarsa. "Hey kiddo, what's up?" Sai yaron ya kalle shi idanuwansa cike da hawayen shagwaɓa ya ce, "Mama doesn't want me to play with the anaconda. She didn't allow me to play with the cobra. All my buddies are there play with the anaconda, but Mama isn't listening to me. She doesn't want me to play around. I just want to go home." Kwata-kwata yaron ba zai wuce 5 years ba a shekaru, kuma daga dukkan alamu yana da tsiwa da rashin ji. Sai ya murmusa ya shafa kan yaron yana cewa, "Come on Cobra, tell me, when Mama says you shouldn't play and stops you from playing, what does it signify?" Sai yaron ya ƙura wa Zaid ido kafin ya ce, "It signifies that something dangerous is there." Cikin gamsuwa ya tari yaron ya ce, "Good Cobra, that is it Mama have seen not Good Cobra, that is it Mama have seen something bad and that is why she didn't allow you to play there with your friends." Sai yaron ya keɓe fuska ya ce, "But I wanna play, buddy.
Abin dariya, one sided smile Zaid ya yi, sannan ya ce, "Tell me, kiddo, are you sure you are not scared of anything?" Sai yaron ya yi shiru yayin da mahaifiyar ɗan ke kallon su cikin admiration, dan dai ta san wannan stranger ɗin ba ɗan ƙasarsu ba ne, but yana da kirki. Ga shi har ya fara gano matsalar ɗan nata da ita kanta ta kasa rarrashinsa, but ga wannan yana ta jansa da hira.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.